بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah mun gode da ka ba mu annabi, ka ba mu alkur'ani, ka ba mu shehul Islami, ka ba mu Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Yanzu yan wa, abin da yake gaban mu shine magana cikin janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ba mu fidda wani maudu'i mun ce shi muke so a tattauna mana ba, domin shi maulidin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam duk shekara ana yi ana ji, amma ba a gajiya da ji. To don haka magana ce za a yi ta akan wanda muke so, muke jin daɗi sanda ake ambatansa, muke nishaɗi lokacin da ake ambatansa. Don haka malamin da muka gayyato, ba zan ce muku shine wane, shine wane, shine wane ba. Al'insanu makhbu'un tahta lisanihi. Shi ɗan adam harshensa ne zai sifanta shi. Lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu falam yabqa illa suratul lahmi waddami. Wato harshen mutum shine rabi, zuciyar rabi. In ka cire harshe ka cire zuciya, to ragowar kayan dako ne kawai na jijiya da tsoka da nama. Don haka malaminmu wanda yake niyabantar malaminmu, don wanda yake na'ibin malaminka malaminka ne, wanda yake niyabantar malaminmu malaminmu ne. Kuma sai aka yi arziki, sunansa sunan mai masallacin Shehul Islami Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kuma gashi ya zo masallacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kuma watakila ina zaton ba zai gama magana ba sai ya ce Shehu Ibrahim ya ce game da annabi radiyallahu ta'ala anhu. To da haka sai a waye gari abin da ake cewa minka ilaika.
In aka ce ana neman Allah, to a nemi Allah, a nemi ma'aikin Allah, za a sami Allah inda ma'aikin Allah yake. Da haka babu wani bakon abu. Da haka da yawun wannan masallaci, bayan na yi wa malaminmu ahalan wa sahalan wa marhaban, na yi wa ‘yan uwa ahalan wa sahalan wa marhaban, ina magayyatar shehi mai sunan shehi. In na ce masa tinjin ma tinjin, ma'ana wani irin kogi ne wanda ba shi da gaba, kuma Allah ne zai nuna wa duniya wato cewa wannan matafiya tamu tana da rijalu, tana da mazajen da suke ake ganin su haka ba a san su ba, amma idan Allah ya kaddara, wato sai ga albarkacin wani irin zama koya yake, sai ga alhamdulillah Allah ya ba da amfani a zaman za a yi da su. Da haka ina mai farin cikin gayyatar shehi mai sunan shehi daga unguwar Aisami, wanda yake niyabantar shehunmu Malam Abubakar Sani Maɗatai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yalwata ƙirjinsa da zuciyarsa, ya yalwata mana harshensa don mu samu mu amfana cikin sha'anin rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Malam mai sunan shehi, fatatafaddal mashkuran wa mabrukan. Wannan shi kayan masu social media ne, in ka ganta a daddan faran nan. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، manyan iyayenmu da kakanni da suke wannan majalisi mai albarka, musamman babban shehinmu Sheikh Muhammadu Hafiz, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Wato wannan ita ce ɗabi'ar ahalullahi, ɗan ƙanƙanin ɗan ƙanƙanin su sai su mai da shi wato kaji kamar yana kusa da su, da kuma wannan ɗabi'a ce ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi bisa irin tarbiyyar da suke yi mana. To ‘yan uwa, kamar yadda maulanmu ya faɗa, Dr. Muhammad Al-Hafiz, ni ma ina amfani da wannan dama ina ƙara ba da uzurin maulanmu Sheikh Abubakar Sani Maɗatai bisa muhimmin al'amari da ya taso, wanda a yanzu haka yana masarautar Gaya tare da Dr. Yusuf Ali kan wani muhimmin al'amari da suka tafi gabatarwa. Sannan kuma ina amfani da wannan dama ina taya ‘yan uwa murna da wannan gagaruman ni'ima da baiwa da Allah ya yi mana ta ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan ni'ima wani irin arziki ne da Allah tabaraka ta'ala yake zaɓar fifitattu daga bayinsa sai ya kimsa musu shi. Domin mas'alar ƙaunar manzon Allah mas'ala ce imaniya, kamar yadda al'imam Muslim ya rawaito daga Sayyidina Anas ɗan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku fa ba zai tabbata ya zama kamilin imani ba, bal ma wa'yansu malaman sun yi nafayin imanin gaba ɗaya, sun mai da shi babu, har sai idan mutum imanin nan nasa ya kai soyayyarsa da manzon Allah ta zarce mahaifinsa, ta zarce ɗansa, ta mafi mutane baki ɗaya. Ina jin ƙaunar da yake wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta zarce duk wani mahaluki wanda wato za a ce yana iya tuna shi ko yana iya kallonsa ko wani wanda yake da wani haƙƙi a kansa. Da haka ‘yan uwa masu albarka, Mu gane cewa majalisin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata iriyar jami'a ce wadda ta haɗa mabambantan al'amura da suka shafi addinin Islama. Da farko dai, mas'ala ce da take kunshe da aƙida, kamar yadda wannan hadisin ya tabbatar. Mas'alar maulidi mas'ala ce ta aƙida, sannan mas'alar maulidi mas'ala ce ta shari'a, sannan mas'alar maulidi mas'ala ce ta mu'amala. Idan muka kalli Alƙur'ani, yana tabbatar mana da wa'annan abubuwa da malamai suke istinbadi, kuma yana tabbatar mana da cewa Alƙur'anin nan da Allah ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani littafi da ya faɗi darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi asalinsa da kuma rassansa, da yanda za a yi mu'amala da manzan Allah, da yanda manzan Allah ya rayu kamar littafin Allah Alƙur'ani. Ala sabilil misal, al-Imam Ibn Ajiba rahmatullahi alai a cikin tafsirinsa Al-Bahrul Madid, wanda ya tafsiri kashi biyu, tafsiri da shari'a sannan kuma da tafsiri da ishara. Domin idan aka tashi za a yi bayani akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to dole ne sai an gayyato ɓangarorin nan na musulunci guda uku. An ɗauko Islam, an ɗauko iman, an kuma ɗauko ihsan, sannan bayanin zai cika. Akwai ɓangaren da in za a yi bayani a cikin haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shari'a kawai za a yi bayani. Akwai ɓangaren kuma da magana ake yi ta imani, akwai kuma babin ihsan. To a wannan babin na ihsan, a cikin ayan nan da Ubangiji yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, qul law kana lirrahmani waladan, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. A ƙarƙashin wannan aya, al-Imamu Ibn Ajiba ya kawo maganar Ja'faru Sadiq cewa wannan ayar tana ishara ne kan asalin buruzin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa shine halitta Allah ta farko da ya fara bauta ma Allah. A cikin wannan aya akwai ishara kan hadisin Sayyidina Jabir dan Abdullahi, wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, ya Jabir, shin ka san menene farkon abin da ubangijin kai halitta? Yace, ya Rasulullahi, Allahu wa rasuluhu alam. Yace farkon abin da Allah ya halitta shine nuru nabiyika, hasken annabinka. Da haka a ƙarƙashin wannan aya kamar tana yin ishara ne kan wato mafarin tajallin Allah da samar da hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da kuma wancan hadisai wanda al-Imam Ibn Asakir ya rawaito su, wanda al-Imam Jalaluddin Suyudi a cikin Al-Khasa'isul Kubra nashi ya kawo yawancin wa'annan riwayoyi wa'anda suke ishara da bayani kan asalin nuraniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To intiqalan har zuwa abin da Alƙur'ani ya yi ishara na tsarkin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda Allah ta'ala ya sanya wannan haske a ciki har ya bayyana a cikin wannan duniya ɗin. Ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Tauba, ɗaya ta yi bayani akan tsarkin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗayar kuma ta ƙarasa da yi mana bayanin ɗabi'un Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wani daga cikin malamai ya ce da a ce za ka duba Alƙur'ani ka ɗauko nan ayoyin guda biyu kaɗai, ka zo ka zauna kai bayani a kansu, sun gama gaya maka wane ne Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wa fi qira'atin min anfasikum, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ubangiji ya ce laqad haqiqa wani ƙasaitaccen manzo ya zo muku. Ubangiji ta'ala, wato nan a gidan Arabiya nake, shi yasa bana so na dinga wato sabida kan jin subuci. Yawa, laqad ja'akum rasulun, wani irin ƙasaitaccen manzo mai girman daraja ya zo muku. Azizun alaihi ma anittum, dukkanin wani abu da za ku wahala izamana cewa ya uzura wa rayuwarku, to manzon Allah ta'ala nan abin yana da girma a gurinsa, baya son sa.
Misali kan wannan, kafin mu ƙarasa ayar, malamai suna ganin wani irin sha'ani a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin ƙaunar da yake yi wa al'ummarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullun ya mana nuni da ishara da jan hankali kan tsayawa wajen bautar Allah da jajircewa wajen amfanar lokaci. Amma mu kalli wani hadisi mai ban sha'awa da ya zo, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, nakan yi kabbara a cikin sallah, amma sai in jiyo kukan jariri a bayan mahaifiya tasa, sai in taƙaice wannan sallar, i zamana tsawon da ake so za ta yi ba a kai shi gare ta ba, an sallami kowa ya tafi. Wannan aya kamar tana so te mana ishara ne kan irin wannan ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sanannen hadisi na salati tarawihi, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya salati tarawihi, akai koyi da shi, washe gari jama'ar suka fi na jiya, rana ta uku ta fita rana ta biyu. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin jama'a sun yi dandazo a masallaci, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya yi zamansa ya ƙi fitowa. Akwai wani fiƙihu muhimmi da za mu fahimta a cikin wannan ƙissa ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sayyidul abidin, shine shugaban masu kira a bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma sabida sanin Allah da kyakkyawar mu'amala da sanin halayya ta ɗan adam, amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dakatar da wannan fitowa tasa. Washe gari bayan gama salatu subhi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, zamanku a jiya bai ɓuya ba gare ni. Abin da ya hana ni na fito shine kada mu ci gaba da yin wannan sallah, Ubangiji ya wajabta ta kuma ku zo ku kasa. Don haka wannan yana daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kalla. Aiki bin Allah ne, amma sai manzon Allah ya ɗauke shi daga hanyarsa ta zama wajibi, sai ya bar ƙofar da wanda ya ga zai iya ya kama ya bi Allah ta wannan hanya ɗin. Da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana harisun alaikum, mai kwaɗayi ne akan shiryarku. Muna ganin irin yanda Balaraban ƙauye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyautata masa, ya ce na kyautata ma, ya ce baka kyautata mun ba wallahi. Sahabbai suka miƙe za su afka masa, manzo Allah ya ce ku rabu da shi. Aka shiga da shi cikin gida, aka yi masa 19 ta arziki, sai ya ce to yanzu fa na kyautata ma, ice Allah ya saka maka da alkhairi, kai danginka ma gaba ɗaya da ƴan uwanka Allah ya saka muku da alkhairi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce to wa'yancan abokan nawa wani abu ya afku a zukatansu game da kai, don haka saboda rahamaniya ta Sayyidina Rasulullah sallama sai ya kawo shi gabansu, ice wannan bawan Allah mun je mun kyautata masa, ya faɗi wata kalma da za ta faranta wa kowa daga cikinku, amma yanzu zai maimaita ta a gabanku ku ji. Ya ce haka aka yi, ice ƙwarai kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyautata min, ina faɗa Allah ya masa sakayya da alkhairi. Ya yi kirari da jinjina ga Sayyidina Rasulullah sallama. Sai manzo Allah sallama ya kalli sahabbai ya ce misali na da misalin ku da wannan bawan Allah kamar misalin mutum ne yana kan raƙuminsa, sai raƙumin nan ya tutsu gare shi zai bazama a daji, mutane suka tashi za su ƙara bazama masa shi, sai ya ce ku dakata. Ya yayi muciya wa ƙasa, ya kiran raƙuminsa har ya zo ya kama shi, ya riƙe linzaminsa, ya hau kan kayansa, ya ce jama'a sai an jimanku. Ya ce to da na ƙyale ku da wannan mutumin, in kuka afka masa wuta Allah zai kai shi. Don haka harisun alaikum, manzallar salma yana da kwaɗayin bayi su bi Allah. Wannan kuma idan da za mu koma mi dirasa fiqhiyya, kamar yadda Sheikh Ramadan al-Buti yake faɗa a cikin fiqh sira annabawiyya game da mu'amalar manzon Allah sallama da zamansa a garin Makka, to da za mu gano wannan tsantsagwar wato ƙaunar da manzo alaihi salatu wassalam yake akan bayi su bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Anan wani muƙami ne Allah ya ɗauki sunaye guda biyu nasa ya ba sayyidina Rasulullahi, wanda wannan yana daga cikin khasa'is na Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ambace shi da sunayensa, ya ɗora masa wasu sifofi wanda wannan sifofin na Allah ne, amma Allah ya ɗora su akan manzon Allah. Tare da haka Ba za a ce wa Allah manzan Allah ba, ba za a ce manzan Allah Allah ba ne. Da haka wannan sifa ta ra'afa da rahama ta manzan Allah, wato wani irin aiki ne da Allah ya sa shi a cikin Sayyidina Rasulullahi sallama, wanda ga baki ɗayan mu nan a zaman mu na nan ma wannan rahama da ra'afa ta manzan Allah ce ta sa wannan zaman. Domin wani cikinsa yana ƙugi, yana jin yunwa, a sababin maulidin manzan Allah sai ya ci abinci ya ƙoshi, ya sha lemo, ya sa rigar da bai taɓa tsammanin zai sa ba, kamar yadda nake zaune a kujerar da ban taɓa tsammanin zan zauna ba, albarkar wannan rahamar ta manzan Allah. Saboda nan gurin guri ne na manyan shehunanmu da manyan malamanmu, amma a albarkacin manzan Allah sai ka ga ɗan mitsitsi ya je ya zauna a inda manya suke. To wannan duka ba kowa ne abin kallo a cikin irin wannan ba, sai wannan tajalli na rahama da ra'afa ta sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To idan mun koma baya kaɗan a cikin wannan aya, muna magana akan tsarkin nasabar shugaban halitta a cikin wannan aya ɗin ne. Ubangiji ta'ala ya faɗa wa Larabawan Makka cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya zo daga cikin mafi tsadansu, mafi tsada, mafiya daraja, nasabar da babu wani guri na suka a cikinta. To daga nan manzan Allah yake. Idan kuma an kalli waccar ƙira'ar ta cewa Allah ya aiko manzan Allah daga kawunan ku ku Larabawa, to duka dai tana ishara ne kan mafitar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani irin tsarkakakken guri ne da Allah maɗaukakin sarki sai da ya tsarkake shi. Shi yasa muka jiyo Sayyidina Wa'il bin Hujr a cikin hadisin nan na wato Imamu Muslim, duk da akwai ruwayar Wasilata bin al-Asqa, ita ce tafi shuhura a cikin Sahih Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa haƙiƙa Ubangiji daga ƴaƴayen Annabi Ibrahim ya zaɓi Annabi Isma'ilu ne. Daga cikin ƴaƴayen Annabi Isma'ilu kuma sai Ubangiji ya zaɓi Bani Kinana. Daga cikin kuma Bani Kinana sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Ƙuraishawa. Daga kuma Ƙuraishawan nan sai Ubangiji ta'ala ya zaɓu wato Banul Muttalib. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu. Da haka wannan aya da take cikin Suratul Tauba da kuma wannan hadisi da yake cikin Sahih Muslim yana nuna maka irin tsarkin nasaba da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To a gurguje, wannan nasaba Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mata wani aiki wajen ajiye ta a cikin faɗin wannan duniya ɗin. Domin abin da malamai suke faɗa, wato yankin Hijaz, inda a nan ne mansha'i da maulidi na manzan Allah sallama yake, da kuma gurin da yake bidaya ta da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, malaman musulunci Allah ya saka musu da alkhairi, da suka zo suna yin dirasa ta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da suka yi mana nazari menene ma dalilin da yasa Allah ya sanya wannan da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta faro daga Jaziratul Arab. Daga cikin ɗan abin da malamai suke faɗa na abin da za a iya hankalta, wannan nasaba da wannan rayuwa ta fiyayyen halitta Allah ya kai ta Jaziratul Arab ne sabida waɗansu hikimomi. Daga cikin hikimar, akwai manyan dauloli na duniya a wannan lokacin, irin su Rum, irin su Farisa. To suna da wasu inhirafat, wasu ɗabi'u da suka karkace wa ƙa'idar rayuwa, domin a wannan lokacin su Farisawa manya-manyan su ma suna da halatta wa kansu auren mahaifansu da auren ƴaƴayensu da auren ƴan uwansu, suna kuma da ɗabi'u waɗanda suke munanan da sun kauce wa ɗabi'ar ɗan adam da Allah ya kawo shi rayuwa a wannan duniya ɗin. Sannan su kuma Rumawa suna da falsafa wacce ta cika da ƙarerai da kuma tunane-tunane waɗanda inda wannan risalar ta faro a irin waɗannan daulolin, to masu ƙwanƙwashe sai su iya sa mutane su shiga shakku a cikin wannan ummiya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To amma su kuma Larabawan da suke Hijaz suna da rayuwa wacce take tsaka-tsaki, suna da halayen kirki, amma wannan halin kirkin nasu ya wuce gona da iri. Misali, suna da hali na kyauta, amma kyautan nan takan sa mutum ya rasa ma abin da ya mallaka gaba ɗaya.
Kar an samu wani tarihi daga cikin mutanen da suke rayuwa a wannan yanki na Hijaz, irin su Hatimu Ta'i, wanda ya je aka zo neman abu gurinsa, ya burshina wa kansa toka, ya zo ya bawa wanda ya zo neman abin kansa, ya ce ya je ya siyar da shi a matsayin bawa. To irin waɗannan ɗabi'u suna buƙatar wanda zai saita su. Sannan a wajen gudun kada 'ya'yansu su yi alfasha, ko don gudun ka ai musu gori, sukan je su binne 'ya'yayensu mata ma da ransu, saboda kyamatar wannan haihuwa ta 'ya'ya mata. To suna buƙatar saiti, tare da cewa waɗannan mutane da suke rayuwa a wannan yanki na Hijaz suna da wani burbushi na abin da yake na wannan milla ta Annabi Ibrahim ala nabina wa alaihi salam. To shi sa wannan yana daga hikimomin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa yankin Hijaz ya zama mansha'i na da'awar Sayyidina Rasulullahi sallama, saboda kuma yanki ne da yake kamar duk wasu daulolin duniya irin su Hindu da Misra da Rum da Farisa, sun sa ta a tsakiya ne. Idan da'awar ta tashi, za ta yi saurin kaiwa zuwa ga waɗannan yankuna na duniya gaba ɗaya. Sannan a cikin wannan yanki akwai gurin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa iz ja'alnal baita mathabatan linnasi wa amnan. Wannan guri da zai zama gurin kaikawan mutane, to yana da ga hikimar Ubangiji, sai Allah ya sa mansha'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama daga inda wannan gari yake ne, da kuma abin da Larabawa suke ɗauke da shi na jajircewa da kuma ƙarfin zuciya wajen aiwatar da al'amuran da suka shafi rayuwarsu. To ina ga kuma abin da suka yi imani da shi na addini, wanda wannan duka yana daga hikimomin da malamai suka fitar. Sannan daga ciki akwai harshen Larabci, wanda shi kuma wannan harshe ya zamanto harshe ne na Islam sabida faɗinsa da yalwarsa. Kowane irin yare da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta kai gare shi, zai yalwaci wannan harshen amma yayi shaura, saɓanin wasu yarika na duniya da ba za su iya ɗauke abubuwan da ake so su isa gare shi ba. To a gurguje, wannan yana daga hikimar Ubangiji na tabbatar da wannan gari a matsayin garin da zai zama maulid da mansha da kuma bidayatid da'awa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To shugaban halitta alaihi salatu wassalam, bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara bayyanarsa a cikin wannan duniya din, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wani aiki wanda ake buƙatar dukkanin masoyin manzon Allah sallama, musamman a wannan ƙarni da muke ciki, wanda malamai suke ta kira da a mai da hankali wajen karanta sirar manzon Allah tare da istinbadin abin da ake cewa fiqhu sira ɗin. Wani irin fiqhu za mu koya daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake mu'amalantar manzon Allah sallama tun daga wannan ajiye shi da ya a wannan gari, da kuma yanda ya taso? A tasowarsa, kafin ya bayyana a duniya, Allah ya ɗauke mahaifinsa. Mahaifiyarsa bayan ta kashi duniya da wani lokaci, sai Allah Ta'ala ya ɗauke ta. Kakansa shi ma da yake kula da rayuwarsa, sai Allah ya ɗauke shi. Matarsa da take dafa masa a cikin gudanar da rayuwa, ita ma sai Allah ya ɗauke ta. Dan kada wani ya kalli manzon Allah sallama ya ce yana da wata minna a wajen wannan wato fafutuka da da'awar manzon Allah da ta kai inda ta kai. Da haka duk wani wanda za a kalla izama yana da minna akan Annabi sallama, sai Allah ya kira shi zuwa ga rahmaniya tasa, sun gama aikin da suke. Hatta baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya nuna masa ƙauna da tsayawa tsayin daka wajen kula da rayuwarsa, shi ma sai Allah ya ɗauke shi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan rayuwa da ya a garin Makka shekaru guda 13, wato an yi su ne a cikin abin da da yawanmu muka sani wanda suke cike da ƙalubale, wanda wannan ƙalubalen ne ma ya sa har aka tashi aka yi wato hijira zuwa Habasha so biyu, a ƙarshe aka yi hijira zuwa Madina. To bayan an yi hijira an koma Madina, a nan ne aka kafa daular musulunci, wacce wannan daula ta ginu akan abubuwa ginshiƙai guda biyar. Ginshiƙi na farko, wato ta ginu akan abin da ake cewa ar-rahmaniyya, wato shine tausayi da jin ƙai. Shi yasa za mu ga gabaki ɗayan sahabban manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su tarbiyya ne ta taimakekeniya da jin ƙai. Sannan abu na biyu shine jajircewa, tsayawa tsayin daka a yi abu bil haƙƙi bisa nufar Allah da kuma tabbatar da manufa, wanda wannan shi ma yana daga abin da ake kiran musulmi a yau.
Su mai da hankali a kansa wajen koyi da manzon Allah sallama da sahabbai wajen tsayawa kan manufofin rayuwa da kuma jajircewa kan abin da aka sanya a gaba, tare da a cikin wannan akwai tuna manzon Allah da kuma kallonsa a cikin dukkanin motsi na rayuwa. Domin abin da magabatan suke faɗa a koda yaushe, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kamar yadda sahibu lokaci yake faɗa, iza sara khairun nasi sirtu wara'au wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Me wannan yake nufi? A dukkanin wani lungu na saƙo na rayuwa i zama manzon Allah ne jagora. Kasuwanci muke yi, harkar karatu muke yi, muna mu'amala ne da makota, muna mu'amala ne da iyalanmu, i zamana cewa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce a bar kallonmu, a bar kwaikwaitawanmu. To wannan ginshikin na biyu ya ginu akan wannan. Sannan kuma abu na uku shine da'awa zuwa ga addinin Allah. Shi yasa za mu ga wato daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora sahabbai akai, wato shine duk lokacin da wani alkhairi ya samu wani, to kar ya bar shi a iya inda ya same shi, ya ƙara shi gaba. Za mu ga wannan a cikin hadisin nan na Qiblatain, lokacin da sahabi ya wuce ya ga wasu mutane bayan an canza alƙibla daga Baitul Maqdis an koma kallon masallacin harami. Ya wuce ya gansu suna yin sallah, bai jira sun gama sallar ba, a cikin sallar ya gaya musu an canja alƙibla. Su ma sabida bin Allah da bin manzon Allah da kuma gazgata ɗan uwansu a cikin kira zuwa ga Allah, a gurin su ma suka juya, suka juya, suka koma suna kallon haramin. Da haka wannan yana daga abubuwan da mu ma a yau muke da buƙatar duk lokacin da muka samu wani alkhairi a babin da'awa ko a tarihin manzon Allah sallama, to kada mu bar shi a iya inda muka ji ko mu bar shi a majalisin maulidi da muka saurara. Mu yi gaba da abin nan, mu ɗora na ƙasanmu da kuma waɗanda za mu iya gaya musu ji a kai. Sannan kuma akwai abin da ake cewa sadaukantarwa. Mun ga irin yadda sahabban manzon Allah a cikin rayuwar da suka yi da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora su akan ba da rayuwarsu wajen ƙarfafa wannan addini na Allah. Za su bar gida, za su bar iyalansu, har ma akwai hadisi ingantacce da aka buɗe begilan fitowa yaƙi, sahabi yana tare da iyalinsa akan shimfiɗa ta aure, amma ya zare jikinsa ya amsa kiran manzon Allah. Kuma a wannan tafiyar aka yi masa shahada, kuma mala'iku suka zo, Allah ta'ala ya turo su su yi masa wanka. Manzon Allah ya tambaya, a wani hali wannan bawa ya fita? Matarsa ta ce, ai muna tare a shimfiɗa ya ji kira ya fito ya tafi. Allah ta'ala ikarrama su da wannan, sabida a nuna mana rayuwa a cikin manzon Allah fa ba rayuwa ce ta ƙarya ba, rayuwa ce da ake yin ta da gaske, rayuwa ce da ake sadaukantar da rai da komai aka mallaka akan tsayawar addinin Sayyidina Rasulullahi. Wannan kuma shine abin da sahabban manzon Allah suka ɗabbaka. Sannan kuma abu na biyar shine soyayya da ƙauna. Za mu ga irin yanda sahabban nan tun daga kan ahlu baitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, irin yanda suke nuna ƙauna, wanda a cikin ƙaunan nan a nan ake samun ladabi da biyayya da girmamawa. Akwai munakasha mai faɗi game da sha'anin wai shin koyi ne ƙaunan nan, ko kuwa abin da ake cewa abin da ake ji a cikin ruhaniya da zuciya shine asalin ƙaunan nan. To magana ta muhaqqiqan malamai, shi sannan da ƙauna a cikin ƙoƙon zuciya yake, ko da ko ba a samu gaɓoɓi suna biyayya ga abin san ba. Wannan shi ma hadisin Bukhari zai goya wannan maganar baya. Al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi, wani daga cikin sahabbai an kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha giya, aka yi masa hukunci, aka kuma kawo shi ya sha, aka kuma yi masa hukunci. Sai sashin su ya tashi a karo na gaba zai la'ance shi, sai manzon Allah ya ce kar ka la'ance shi, fa innahu yuhibbullaha wa rasulahu. Manzon Allah wannan mashayin ya tabbatar masa da cewa yana son Allah, yana son manzon Allah. Ashe kenan ko da an sami inhirafi a ɗabi'ar mutum, zai yi asalin ƙaunar yana nan, amma menene kamalarta? Shine a cikin biyayya kamalar take. Shi yasa za mu gani a cikin abin da suka kwaikwaita na biyayya da ƙaunar manzon Allah sallama, Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk sanda suka yi wani motsi na rashin ladabi a gaban manzon Allah, sai a turo Jibrilu da aya. Suratul Hujurati za ta tabbatar mana da wannan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum Fawqa sautin nabi wala tajaru lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kadiyar da ta faru, wannan aya ta sauka, sananniya ce wadda tsakanin manyan waziran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu game da wani sha'ani da wannan ya ce ga yanda za a yi, wannan ya ce ga yanda za a yi. Allah ya turo Jibrilu cewa a wata hallara suke mai girma wacce hakan bai kamata ba. Tare da cewa Allah ya saukar da wannan aya, sai aka samu waɗanda su kuma suna da muryar da ba za su iya yin maganar ƙasa-ƙasa a sha'anin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sai suka ƙaurace wa majalisin gaba ɗaya. Su ma sai Allah ya turo da aya: innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Dan Allah ya nuna wannan ladabin da suka yi akan ƙaurace wa yin su'ul adabi na magana fa, ba na aiki ba, a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan aiki abin yabo ne a gurin Allah. Sannan kuma sai Allah ya zargi wasu mutane sun zo Madina, suka tarar majalisi ya tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallama an shiga gida. Maimakon su jira su ga an fito, sai suka dinga bin bayan ɗakunan matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kiran wannan sadaukin sunan da Allah ya hana a faɗa: la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Sai suka dinga kiran wannan suna, sai Allah ya aiko Jibrilu da aya a kawo mana mu gane manzon Allah ba irin kowa ba ne. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aksaruhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suke ta kiran sunayen nan naka fa a bayan ɗakuna, yawancinsu fa hankalinsu akwai wani abu a ciki. Kar ka saki, Ubangiji ya faɗa, saboda mun kun san 'yan makarantar tsoro ne. Idan Allah ya faɗi magana akan wasu waɗanda Ubangiji gabe yake da su, to in an zo fassara akwai ladabi na fassara, wanda kullum malam a gurin karatunmu na Ashfa ana gaya mana irin ladabin magana tsakaninka da manzon Allah da nususu da suka shafi sahabban manzon Allah. Wannan kuma abin a yau yana nema hatta mu da muke bin ɗariƙun sufaye abin nan ya taɓa mu, kiran sunan manzon Allah sallama ba tare da ladabi da girmamawa ba. Ko ka ga mutum ana tattaunawa da shi akan haƙƙin Annabi sallama a social media. Manzon Allah ya wuce haka. Duk wanda kaga ya kawo sunan fiyayyen halitta ko wani abu da ya shafi manzon sallama, wawa, ba mai hankali ba, ba mai ilimi ba, kada ka kula shi, kada ka kula shi dan uwa. Saboda daga cikin wato abin da Allah yake yaba wa muminai na ƙwarai shine kau da kai daga jahilai wawaye. Na haka mu kula da wannan martabar, saboda Allah a nan gurin ya ja hankalin duniya dan ya nuna mana girma da matsayi na Sayyidina Rasulullahi sallama. Hatta kiran sunansa akwai ladabin da Allah yake buƙata bayi si. Wa'annan manyan bayin Allah, sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu aka yi masa tambaya game da matsayin sahabban manzon Allah sallama, yayi wani misali wanda yake mai girma game da wilaya mafi girma idan ka kamanta ta da wanda yake mafi ƙasa a cikin sahabban manzon Allah, kamar abin da yake tafiyar wato wannan tsuntsun ne mafi sauri da kuma ƙwaro wanda yake tururuwa wadda take tafiya mafi jinkiri. To idan Allah zai kalle su ya musu ladabi, ina mu a cikin wannan rayuwa ɗin za mu zo mu zauna muna mu'amala da halaran manzon Allah ba tare da ladabi ba? Bayan kuma dukanmu a tafarkin tasawuf mun san da ladabin nan da girmamawa ake samun abin da ba a samu da ibada. Na haka ‘yan uwa, a cikin sha'anin manzon Allah sallama, idan muka kalli Alƙur'ani, ya yi mana kira mai faɗi, ya kuma yi mana ramzi da ishara akan abin da ya shafi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake masa mu'amala. Da haka mun to a gurguje a cikin abin da ya shafi wato rayuwar manzon Allah sallama ta cikin gida, za mu ga hatta a nan irin yanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya kalli matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi musu ladabi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har Ubangiji ya rufe musu da cewa wa'annan ƙa'idodi da aka ɗora ku akai, inna ma yuridullahu liyuzhibu ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Duka wa'annan ƙa'idodi Ubangiji ya ce ku zauna a kansu ne Kuma ku rayu a kansu ne don ya tafiyar da duk wata dauɗa da ƙazanta daga gare ku, ya tsarkake ku tsarkakewa. Don haka shi ma fiƙihun da malamai suke bayarwa a nan, wato a duk lokacin da mutum yake cikin iyalinsa, ya dinga tuna rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da iyalansa. Idan wani abu ne ya taso tsakaninka da iyalinka, to kada idan ka yi rufe a ce har ka yi fushin da ya mantar da kai sayyidina Rasulullahi. Ai manzon Allah salawatu rabbi alaihi wa ali baitihi, wato bai kamata masoyinsa a ce ya manta da shi ba ɗarfata aini. Kamar yadda muka ga rayuwar magabatan namu, da duk inda ya kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke sawa a gaba, shi din suke sawa a gaba. To a matsayinmu na matasa a yau, ya kamata a ce muna ɗabbaka irin wannan rayuwa, ko da dai ba za a ce an yi ta 100% ba, to komai ƙanƙantar abin da ya kamata mu koyi da shi a cikin manzon Allah a mu'amalanmu da iyalanmu, yana da kyau a ce mun ɗabbaka shi. A wannan gabar, 'yan uwa, kullum wato malamanmu su ne mana wasu nasiyoyi muhimmai, domin gurin guri ne da 'yan uwana matasa da yawa muke tare. Kada ya zamana cewa an ɗaga mun lokaci ban isar da wannan saƙon ba. 'Yan uwa, muna cikin wani ƙalubale a cikin wannan rayuwa wanda 'yan uwanmu matasa sufaye, lallai dole ne mu farka daga baccin da ya same mu. Wato tafiyan nan dukanmu mun sani tafiya ce wadda take ɗoɗar, ba inda za ta sada ka da shi sai samun yarda Allah, ta hannun Maulan Musaibul Waqati, ta hannun Maulan Shehu Tijjani, zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma idan mutum ya yi dirasa muhaƙiƙa a cikin rayuwar manzon Allah da sahabbansa, ya gangaro cikin rayuwar tabi'ai, zai gane wannan layin da muke kai shine haƙiƙanin addinin musulunci. To amma matsalar da muke fama da ita a yau shine shubuhohi da ake yaɗawa, kuma waɗannan shubuhohi sai su dinga yin tasiri a zukatan waɗansu daga cikinmu, har ka ga abin ya yi tasiri a rayukan mutane, suna kiran waya ko su taso su zo suna nema a warware musu irin waɗannan shubuhohin. To menene maganin irin waɗannan, ‘yan uwa? Shine baccin da ya same mu. Dukanmu mun sani, wato halƙoƙinmu a yau na guraren zikiri da ake kira cewa zawayana rawayana, inda za mu zo mu zikiri, in an gama zikiri kuma a buɗe littafi a karanta. To da yawa a yau ‘yan uwanmu matasa ba wannan ne a gabansu ba. Muna ganin inda ‘yan uwanmu matasa suke tafiya su je su yi dandazo, ba za ka ga an buɗe littafi guda ɗaya an karantar ba. Wanda kuma wannan, ‘yan uwa, ba shi ne tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba shi ne tafarkin Maulanmu Shehu Tijjani ba, uwa uba ba shi ne tafarkin Maulayin Musaibul Waqati ba. Dukannin gidajen nan na almajiran Shehu radiyallahu ta'ala anhu, mun gani irin yanda kafaffun makarantu suke, kuma har gobe ana nan ana ta karantar da ilimi. Don haka a matsayinmu na masoya manzan Allah, masu son a ce musu cikakkun masu ƙauna ga Sayyidina Rasulullah sallama, to hakan fa, ƴan uwa, ba zai yiwu ba sai mun farka daga baccin da ya same mu, mun koma mun karkaɗe littattafanmu, mun koma makaranta. Domin da ilimi ne ake sanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ilimi ne hatta kalmomin yabo da zami wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za mu san wani irin kalmomi ya kamata mu yi amfani da su. Da ilimin nan ne za mu san wace irin mu'amala ake yi wa waɗannan waliyai da suke kama hannun mutum su haɗa shi da Sayyidina Rasulullahi. Amma idan babu ilimin nan, to akwai kuraye waɗanda za su haɗu da kai a hanyar nan su cinye ka ko kuma su halakar da kai. Da haka yana daga cikin abin da yake saƙo muhimmi a guraren maulidin nan, ‘yan uwa, da za mu yi ta yaɗawa shine dole sai mun farka daga wannan bacci da ya same mu. Saboda dai ita ƙaunar nan ta manzon Allah sallama kamar wata wuta ce da idan ba a kula da ita ana hura ta, to za ta dinga yin baya ne, har wata rana ma za a iya neman ta a rasa. Domin abin da magabata suke faɗa, yayin da ka tashi daga bacci, kai wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi yayin da ya farka daga bacci, to ka fara da tuna manzon Allah kenan. Kuma idan ka tuna da manzon Allah sallama, sai ka aiwatar da abin da manzon Allah sallama ya yi maka umarni da shi, to a nan an samu ƙauna da kuma biyayya kenan. Sanda ka tashi za ka sanya tufafinka, sai ka tuna wane ɓangare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fara sanyawa a tufafinsa. Sannan idan ma'aikin Allah ya tashi yana ɗaukar asuwakinsa, a lokacin da ka ɗauka Wannan tunani da kai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin asuwaki, to wannan shi ake cewa ƙauna tare da biyayya kenan. Amma yayin da za mu zo mu aiwatar da komai na rayuwarmu, te ta tuna mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fa yayi abu kaza a nan, sai mu kau da kai, to ba mu cika masu ƙaunan manzan Allah ba. Kuma wannan sai ya zama akwai zargi a kanmu na butulcewa manzan Allah alaihi salatu wassalam. Da haka ƴan uwa, ina fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana wato nisa a cikin wannan ƙauna da soyayya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma dukkanin abubuwan nan da muka ji game da abin da ya shafi Sayyidina Rasulullahi sallama da kuma kira da nasiyoyi da muka yi kan mu yi ƙoƙari wajen ɗabbaƙawa da biyayya ga wannan masoyi namu, wanda biyayyar ita za ta dinga taso da abin da yake zukatanmu na soyayya da ƙauna. To Allah ta'ala ya sa kar abin ya tsaya akan harshenmu, Allah ya sa ya bi gaɓoɓinmu, ya ba mu ikon yin aiki da duka abubuwan nan da muka ji. Allah ya ba mu albarkar Sayyidina Rasulullahi da kuma albarkar wa'annan magabata namu. To ina ga da ƴan wa'annan kalmomi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To mu sai mu ce gara ma da Allah ya sa Malam Bakar Sani Maɗatai ya sami damar tafiya can gun da aka gayyace shi. Don ba dan ya tafi ba da ba zai haɗa mu da kai ka zo mu samu wannan alkhairan ba. To muna fata Allah ya saka wa shehi mai sunan shehi da alkhairi. ‘Yan uwa, wannan fa zaman shine maulidin. Shine maulidin. Wataƙila abin da ke bambancinmu da can, mun ce annabi haske ne, sun ce duhu ne. Wannan shine bambancinmu da su. Mun ce annabi ya fi kowa, sun ce daidai yake da kowa. Mun ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ana samun albarkarsa, suka ce a'a. Muka ce ma'aikin Allah sallama yana daga cikin mafificin halittar Allah, har cikin sauran ‘yan uwansa annabawa ya fi su. Wancan layin ya ce a'a. To shi ne inda muka rabu kenan fa. Saboda haka ashe sai ka ga dukkanin abin da ya shafi janibin ma'aikin Allah mu muna jin daɗi. Ɗazu nake faɗa akan mimbari, a social media wani ya faɗa, ya ce idan watan Rabi'ul Awwal ya kama, yakan ji wani ƙunci da damuwa a ransa, wai saboda bid'ar da ake ta aikatawa. A ƙasa sai wani comment ya ce ai abin da yasa saboda watan yana da alaka da ma'aikin Allah ne, shi yasa kake jin haushi. Kuma shine gaskiya. Annabin da malam ya ankarar da mu sunansa kaɗai, mai hankali da imani baya faɗa kai tsaye. Wannan zaka jinjina wa tarbiyyar malamanmu magabata. In ka ji an kira sunan mutum da laƙabin Aminu, to Muhammadul Amin ne. Nasir, Muhammadun Nasir ne. Bashir, Muhammadul Bashir ne. Me yasa magabata na kirki sunan ma'aikin Allah ɗin ma kunyar sunan ake ji? Shi yasa dukkanin gidajenmu kafin shekara 25 zuwa yau, shekara 25 zuwa baya, ba mu da wannan sunan ƙwaya ɗaya tak shi kaɗai ba tare da an masa laƙabi ba kinaya. A ƙasar Hausa ba a yi. Sai daga 1978 a lokacin aka fara jin mutum ya fito ya ce salamu alaikum, mai ɗaki na ta haihu, sunan ɗan sai ya datsa ya faɗa. Wanda kai da ya faɗa a gabanka sai ka ji abin wani dangas, sai ka ji abin ya doki zuciyarka. Kai ka san ba za ka iya faɗawa mahaifinka da ka sa da ka sa wa ɗanka sunan mahaifinka, sai kai masa alkunya. Ya sunansa? Sunan shi Amir. Ya sunan shi? Sunan shi Islam. Ya sunan shi? Sunan shi Iman. Ya sunan shi? Sunan shi Abba. Me yasa ba ka ai sunan Alhaji ne ba a faɗa. Amma ma'aikin Allah ba kai masa alkunya, tsakanin kai da shi da matsala. Shi yasa nake cewa da mu, duk wanda watan Rabi'ul Awwal ya kama jikinsa Da zuciyarsa ba ta gaya masa cewa wannan watan yana da wani tsari da wani abu na musamman ya bambanta da sauran watanni ba. Na ce tsakanin shi da annabi da matsala. Domin kana jin zuciyarka ta ƙi karɓan wanda Allah ya ce shi kaɗai ne. Zuciyarka ta ƙi karɓan wanda arziki kwata-kwata na Allah ne, amma a hannunsa annabi a hannun annabi Allah ya danka. Allahu huwal mu'di wa ana al-qasim. Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa fa nasha'atuhu kanziyatul haqqi wahdahu lidhaka atana qasiman wa muqassama. Tashinsa da rayuwarsa kawai ka bar wa Allah aikinsa. Don haka ne zo mana qasiman, shine mai raba arzikin Allah, wa muqassama, kuma shi annabi shine arzikin da Allah ya raba wa bayi. Da haka idan muka zo maulidi muka tashi muna assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya habiballah, assalatu wassalamu alayka ya abdazati, muna ta masa kirari, muna ta jinjinawa, ba mai inkari a wannan. Amma idan muka zo dan ashafa'ata ashafa'ata, sai kuma zuciya ta yi rau, ai ka ji su wai kuma suna roƙon annabi ceto ceto. Dan Allah ceto ba arziki bane? To arziki ne na Allah, amma annabi Allah ya danka wannan arzikin. In ana cewa alwilayata alwilayata ya rasulullah, menene ma'anan wilaya? San Allah da yadda da sallama wa Allah. Muna roƙon ma'aikin Allah ya yi mana wannan arzikin. Sai ka ce a ai Allah ne yake, eh Allah ne yake, amma annabi ya danka wannan arzikin. In kana maganan annusrata annusrata ya rasulullah, taimako taimako ya ma'aikin Allah, kace ba a neman taimakonsa, to taimako arziki ne. Wa Allah ya danka mana arzikin? Manzon Allah, ka ba su taimako. Ana cewa almadada almadada ya rasulullah, wato ma'ana kwaranyan imani ya shige mu, kwaranyan imani ya shige mu, kwaranyan imani ya shige mu. Kana ba haka ba, mu a gurinmu imani arziki ne. Wannan arzikin Allah a hannun annabi ya danka, annabi yakan danka wanda yake so. Annabin da na fata dalla duna kafin fa innahu taqasar an hazainikal jabarutu, da ya tashi wato makamin tadalli tsakaninsa da Allah, duniya ta yadda ta shaida ya je inda babu wanda ya taba zuwa. Shi kuke cewa faɗaha tajalli zati bal huwa ainuha fa mulkul ali minhu kaza malakutu. Duk wani abu da ake yi yana komawa zuwa ga annabi ne ya danka wa bayi. Ko menene a hannun annabi Allah ya danka. To idan ku har haka ne, yanda Allah ya zaɓe shi ya ɗaukaka shi ya fifita shi da baka son ka ji an faɗa, ba mu labarin wani wanda ka taɓa ganin ya taka shimfiɗan al'arshi da takalmi. Annabi Musa ba al'arshi fa zai je ya taka ba, dutsen ɗuri Sina a zai je su gana da Allah, amma mai Allah ce da shi? Fakhla na alaika innaka bil wadi al muqaddas duwa. Cire takalman ka ya kai Annabi Musa, ba a shigo nan takalmi. Amma shi ma'aikin Allah fa a'a, da na fata dalla summa da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adana. Malamai suka ce yanda abin yake, kusancin da annabi yake da shi da Allah, hankali yayi kaɗan ya gano. Hankali ba zai iya ganowa ba saboda tsananin kusanci. Sai dai kawai ka bar abin. Allah yana nan matsayinsa mahalici abin bauta, ma'aikin Allah yana nan matsayinsa abin halitta mai yin bauta. Amma misalin yadda abin yake, inda za ka samo kofi ɗaya, ai an san sukari mai iyali ko? Mai ƙwaya ake ce, mai ƙwara-ƙwara ɗin nan, in ka jefa shi a ruwan za ka gano kayanka. Amma ka ɗauki cokali kana juyawa, in an jima zai ɓata. Idan kana jin ƙararsa da kunne, ƙaran ma za ta ɓata. Idan aka ce leƙanan da sukari, sai ka ce babu sukari. In kana so ka gane, sai dai ka ɗanɗana.
Harshenka ne zai gaya ma. To wannan harkar ta bayin Allah zauƙi ne, sai wanda Allah ya sa wa ɗanɗanan. Annabin da Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi zai yi masa baiwa, to baiwar da ya masa, dukkanin abin da wani roƙa zai, shi Allah cewa zai da ma'aikin Allah ɗauki gashi an yi ma. Alam nashrah laka sadrak. Abin da kake nema kullum Allah ya buɗe ƙirjinka ya maka kaza, cushe na ilimi. Shi kam Allah ya ce da shi, ba mun buɗa maka ƙirjinka ba? Eh, ai mun buɗa ma ƙirjinka da ma'aiki ya Rasulullah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Duk abin da kake so, so kake Allah ka yafe, Allah ka yafe, Allah ka yafe. Shi fa yaya? Ai ba wai an gama ba ne. Shi ya kai matsayin da bai san yanda ake ana kuskure ba, bai san ya ake ane ba. Amma da zai yi, suka ce fardan wa taqdiran, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Ba zai iya ba, bai iya ba, amma da zai yin. Shine malaman tafsiri ke cewa fardan wa taqdiran, a kaddara zai yi, an san ba zai yi ba, an yafe. Wa rafa'ana laka zikrak. Kai abin da kake so, ka shiga social media kai ta kiraye kirayen ƙarya, wai a san ka, a ɗaga sunanka, wane ya firgite ne mai ka ku gaisa, wane ya ji labarin ka ya ce ya zo, wane na ji an ce wai wannan kake nema. A'a, shi wa rafa'ana laka zikrak. Ambatansa, in dai za a ambaci Allah a duniya, sanda dubu suka rufe baki, miliyan sun buɗe baki. Za a ambaci Allah, to ma'aikin Allah na nan za a ambaci su tare. Duk tauhidinka da yanda ake ce a ai saboda kada a kore tauhidi, baka isa ka raba Allah da annabi. Idan kuma ka raba, tauhidin ya faɗi. In ka raba su, tauhidin ya faɗi, babu tauhidin. Malamai suka ce idan mutum ya zo zai musulunta, aka ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ya faɗa, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya shiru, bai musulunta ba. Amma da aka ce da shi ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya karɓa. Ai imaninsa da ma'aikin Allah shi ya wajabta imaninsa da Allah. To wannan annabin, kowane annabi a ranar alkiyama nafsi nafsi yake cewa, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasul akrim bihi aina. Kowane annabi nafsi nafsi, kaina kaina kaina, amma ma'aikin Allah ummati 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 ummati. To yanzu mu da Allah ya mana wannan arzikin, mu da Allah ya mana wannan baiwar, ya ba mu wannan annabin da littafin da Allah ya aiko shi da shi bai iya rubutu da karatu ba sai da ya ƙure halitta ilimi. Wa mu'jizatuhu kasiratun ghurar, minha kalamullahi mu'jizul bashar, inji Imamul Baijuri. Mu'jizarsa ta fi taurari yawa, ta fi yashi, ta fi tsakon kwani, ta fi duwatsu. Mafi girman abin da ake iya ganowa na mu'jiza, zancen nan na Allah Alƙur'ani. Bai taɓa koyan karatu gurin kowa ba, amma da ya zo sai da ya ba wa malamai aiki. Har ma ƙalubalen da Allah ya yi, za ka dinga jin malamai a gurin tafsirin lokaci ana ɗan tuntuɓe. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin amma min mithlihi. Idan kuna kokwantan abin nan da muka saukar ba daga Allah yake ba, to ku zo da irinsa, amma fa sharaɗi ya zo daga irin annabi. Fa'atu bi suratin, ku zo da sura ɗaya, amma min mithlihi, ta zo daga irin annabin nan da bai iya rubutu da karatu ba, shine girma a gurinsa, amma kuma ya baiwa duniya ilimi. Wani ce ai sai kana karantawa, in ji malaman larabci suka ce sai kana jin Alkur'ani da larabcinsa, komai sai ya burge kai, baka sha'awa. Da ka ji an ce fadamdama alaihim, ka san ba magana daɗi ake ba. Daga an ce da kai fa kubkibu fiha hum wal, suka ce nan ba magana daɗi ake ba. Amma aka zo maka wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, sai ka ce nan dai daɗi ne. Wato ma'ana kalmar ta gaya maka ma'anar a jikinka. Wani lokaci shi malamin nahawu sai ya ta kallon ina ta jin ana cewa ga wani wau, wawul adafi, ga wani wau, wawul iftida'i, ga wani wai, wawul jam'i, Ga wani wawul ta'alili, ga sunan ai ta lissafa maka duk sai su gama a ce to kun manta ba ku kawo wawu samaniyatu ba. Wani waw wanda in har kaga ya fito to baya Allah ya lissafa bakwai shine na takwas. Asa rabbuhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin bawu qanitatin bawu ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin, sai kawo maka wau saboda lissafin takwas zai yi maka. At-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amru bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar. Shi kadai sai ka ce to lallai wannan abun zancen nan lallai wanda ya zo da shi wani mutum ne na musamman daga Allah. Annabin da ka ce kana son sa kadai ka rabauta, ka ce kana son sa kadai ka rabauta. Haka wani sahabi yayi, ya zo ya kura wa annabi ido ya ki ɗaukewa. Aka ce kai ba fa wa ma'aikin Allah irin wannan kallon. Sai ce ku banni in kalli abina in more, domin idan muka je lahira in na yi arziki na samu shiga aljanna, ni na isa a kai ni aljannar da Allah ya ajiye annabi. Shi da kansa yi wa kansa hisabi, ya ce ba dole a gun Allah, in ma ne sa'a ya bani in ce sai ya kai ni gidan da ya ajiye annabi, ai na to Kano wa kaina rigima. Shi yasa ni kuma ba tashin hankali a guna in wayi gari ban gan shi ba, kuma mun je aljanna yana gidansa ina gidana. To kafin a je nan ku banni in kalli abina in more. Sai makin alce da shi hawwin ala nafsik almar'u ma'a man ahabba. Kwantar da hankalinka, mutum zai tashi tare da wanda yake so. Kama shi Allah bai ce tare da wanda ya ibada yana so, a tare da kace kana so na, har a lahira Allah ba zai raba mu ba. To fa wannan shine annabin namu sallallahu alaihi wasallam. Shine annabin da a aljannan ma sai yayi promotion, ya ganka a gida na ɗaya ya ɗauke ka ya kai ka hawa na sama. Alfarmar da Allah zai yi masa kenan. Kuma alfarmar da zai yi masa sai ya ba mu labarin cewa yanda na haɗa ku cikin sha'anin Allah, irin tarbiyyar sufaye, ku zama ‘yan uwan juna don Allah, wannan abin sai ya amfane ku a lahira. Al'akhillau yawma izin ba'aduhum li ba'din aduwwun ila almuttaqin ko ila almuttaqun. Kowane aboki in aka je lahira sai an yi walle walle, amma kin Allah ya ce amma in dai soyayyar ciki na abin ya haɗu to za su amfani juna. Shine ma'aikin Allah sai ya ba da labarin wasu mutum biyu sun je lahira da kayan alheri niki-niki, amma ɗaya ya je da matsalan basussukan haƙoƙin mutane, an yi mashi tafalisi ya rage saurara ƙwaya ɗaya. Shi kuma ɗayan ya je ƙalau, amma lada ɗaya ya rage masa, bai samu awo cikakke ba. Aka ce da shi to ba za a sauke ma kayanka da kan sikeli ba, yi ƙoƙari ka nemo lada ɗaya ko gurin waye ka zo a sa maka ka tafi aljanna. Ya laluba, ya laluba, ya laluba, duk wani wanda ya je gunsa, uwa, uba, ɗa, mata, babu. Sai da gaban wannan abokin sai ce wane yaya ne ganka a dagule? Ce wallahi lada ɗaya ne na nema na rasa, ga kayana san akan sikeli ba a sauke ba, da zan samu lada ƙwaya ɗaya da na kai inda nake so in kai. To ni kuma kaga abin da ya rage min kenan, ɗauki ka tafi. Kai kuma fa ya ce ni sai inda Allah ya yi. To nan ma ka sallama wa Allah, Allah zai yi. Ai mutumin ka da ya ɗauki lada guda ɗaya aka sa akan sikeli, sai alheri ya rinjaye sharri, sai aka ce za ka tafi aljanna amma ka je ka ceto mutum ɗaya ko waye. Sai ya dawo gaban mutumin nan da ba lada ko ɗaya yanzu, taso mu tafi ina aljanna. Ba a fai min awo ba, ina ruwanka da awo? Ba kai kace sai Allah yayi ba, to Allah yayi, taso mu tafi. To da haka ƴan uwa, cikin girmama shugaba sallallahu alaihi wasallam zan rufe mana da mas'alar Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib, dan mu gane yaya ake girmama shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abbas dan Abdul Muttalib baffansa ne.
Amma kamar sun tashi wato kamar sa'annin juna. Amma a tarbiyya irin tamu ta sufaye ba a cewa sa'an annabi, ba a faɗa. Za ka dinga jin wajen karatu ana cewa ƙuruciyarsa, babu, sai dai a ce shekarunsa na farko, saboda ladabin magana cikin haƙƙinsa. Lokacin da ma'aikin Allah yana shekarunsa na farko, shekara 5, shekara 6, shekara kaza, kar ka ce yana ɗan yaro, ai shi ba yaro ba ne, domin shi ne abul arwahi, tun babu Adamu yake, tun babu Adamu yake. Mun ce shi ne farkon halitta, ka ce a'a. Mun ce haske ne, ka ce a hadisi ya karanta, kuma aya ta ce eh haske ne. Laqad ja'akum minallahi nurun. Wane ne? Shi ne hasken manzo Allah sallama. To tunda muka faɗi wannan, Abbas dan Abdul Muttalib da ya ga haka, aka zo aka tambaye shi, ya Abbas, do Allah da kai da annabi ko a rayuwa ko da an ga kun taso tare, waye babba? Sai ce shi ne babba, ne aka fara haifa. Ka ji ladabi ko? In dai maganan babba ce shi ne, amma wanda aka fara haifa ni ne. Don Allah ya ce shi ne babba? Bai ce shi ne babba, kuma tare da baffansa ne. To wannan yana gwada mana ladabi wanda bayin Allah suke riƙe da shi wajen abin da ya shafi janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da haka ‘yan uwa, amfani irin wannan zaman, wai ba mantawa muka yi da ma'aikin Allah muke tuna shi yanzu ba, a'a, muna tuna wa kanmu ni'imar da Allah ya yi mana ta samar da mu al'ummarsa a cikin tafiyarsa. Babu ni'imar da tafi wannan. Ka zamanto kana cikin ni'imar kai al'ummar annabin Allah ne, to wannan babban ni'ima ce. Idan Allah ya maka wannan ni'imar, dole ka gode. In ka ce to ai godiya ana yin ta ne da abin da ma'aikin Allah ya aikata ya gwada godiya, sai a ce ita babin godiya babi ne mai faɗi, za ka gode wa Allah ne da ibada. Ita kwa ibada ta nafila ce wacce ka sha. Da aka tambaye shi me yasa yake azumin Litinin da Alhamis, Litinin ɗin ma dai musamman, sai ce zalika yawmu wulidtu fihi, ran da aka haife ni ne shi yasa yake azumi. To kai ma da kake ran da aka haife ka, ko kana taya shi wani aka haife Litinin ne? Yanzu an mai da abin ya zama wajibi ko? In ka je ƙasashen da suka ɗauki wannan sunnar da ƙarfi suka mai da ita wajibi, har ma idan baka azumin Litinin Alhamis sai ake ganin kamar an yi ku bai kusa ya ridda ba wannan. Saboda me? Ai yaƙi yin azumin nafilar Litinin da Alhamis, ana ganin kamar mutum ya zama to murtaddi. Amma samfur ne na godiya ga Allah, tunda Allah ya mana ni'imar zamantowar al'ummar annabin nan. A wane watan annabin nan ya zo? A wannan watan. To babu laifi ko a wannan watan ko a wani watan mu taru mu tuna wa duniya, mu tuna wa kanmu babban ni'imar nan da Allah ta'ala mana ta samuwar manzon Allah, shine rahama a cikinmu. To ƴan uwa, shi in kana magana cikin sha'anin shugaba sai ka dinga jin wasu kofofin suna ta budewa, sai ka dinga jin kuma kowace ka buɗa ka shiga sai ka samu katon daji. Ba ana maganan kunya ba, ana maganan tausayi ba. To maganar kunya akwai karatu da yawa cikin maganar sha'anin kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu cewa kar a karanta fikihu, a karanta hadisi yafi komai sauƙi, yafi komai warawara, yafi komai bayyana, haka ne, ba mai inkari akan wannan. Amma wata magana ta annabin tana buƙatar wanda suka san shi ce ga abin da yake nufi. Bari in ba da misali guda ɗaya. La yasqiyanna ahadukum ma'ahu zar'a ghairihi. Ma'aikin Allah ke ta kar wani ya yadda ya shayar da ruwansa ga gonar makwabcinsa. Shi ke nan karatun ya kare. To kaga dai wannan ai ga abu a fili, eh haka ne a fili. To ba wannan filin da ka fahimta karatun yake nufi ba, a'a sam, alkunya ce ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ba hana taimako annabi, kada kana noman rani, makocinka na noman rani, alkamas za ta bushe babu ruwa, kai maga ruwan bohol ɗinka yana ta toroko, sakan mashi ruwa ba komai. Kai annabi ya hana fa, ba wannan annabi ya hana ba. To me annabi ya hana? Cinikin baiwa wacce take mai ciki, ba za a yi sadaka da ita ba sai ta haife abin da ke cikin. Domin ka sai baiwa Tare da ita akwai ciki. Wataƙila mijinta ne ya sake ta, ta ƙi zaman aure, tana baiwa, da ta dawo hannun mai gidanta, mai gidan sai tunda ba za ki zaman aure ba sai da ke in huta, sai kai ta kasuwa ya sayar, kai kuma sai ka je ka sayo ta da cikin wancan mutumin tare da ita. Idan ka kawo ta gida ka yi sadaka da ita? A'a. Dan gona ce wacce take da yabanyar wani a jiki. Kar ka shayar da ruwanka ga wannan gona ta makwabci. Me yasa ma'aikin Allah yayi wannan? Saboda kunya. Ba zai ɗauki wancan karatun ya fito maka da shi fili ba, amma sahabbai da suka rayu da shi su sun san manufar karatun. To irin wannan suna nan da yawa. Idan ana maganar komai nasa mu'jiza sallallahu alaihi wasallam, Balarabe yana da sunan ‘yan yatsu guda biyar, yana da khinsar, yana da binsar, yana da wusda, yana da sabbaha. Kai taka kota wasu nan ta sabbaba, ɗan yatsan nuni. In za ka lakace mutum yatsa hanci shi za ka nuna, in za ka zage shi, in za ka masa rashin kunya shi za ka nuna. To ma'aikin Allah baya wannan da wannan ɗan yatsan, shi nasa sabbaha ne, tasbihi yake da shi. Kai kwa naka sabbaba. To wannan ɗan yatsan ya fi dukkanin waɗannan ‘yan yatsun tsawo. Wannan ɗan yatsan, saboda haka in ya miƙe su sai ga yadda suka taho ɗin nan reras, ɗaya ya fi ɗaya, ɗaya ya fi ɗaya. To ana zuwa kan sai a samu shi ma wannan ɗin ya fi wannan ɗin, saboda kyan zubin ‘yan yatsun. Sai ka samu ibham, babban yan kuma yana ƙasa da yake dunkulewa lokacin tahiya. To wannan ɗan yatsan da yanda yake da kyau, da tafin hannun da yake da kyau, to kuma duniya ce a ciki. Ɗazu mun ce zai danka wanda yake so. In ba za ka gane haka ba, ai tafin hannun ba irin wanda ka sani ba ne, ba irin wanda ka sani ba ne. Shi nasa in ya ga dama sai ya shayar da ku ruwa, ku sha ku ƙoshi. In ya ga dama sai ya riƙe. In ya ga dama ƙaton asibiti ne yanzu nan sai ya ɗora kafar atik wanda ta kare, sai ya miƙe ta ya sa hannun ya shafa, sai ya langa da kafarsa lafiya yanzu yanzu. Ba magana a baka sanda kwara-kwara, yanzu nan ta kare, yanzu nan ta tashi. Wannan hannun guda ɗaya shi ma'aikin Allah zai kamo reshen bishiya ya karya ce ungwa takobi, sanda ka mika ka karɓi takobi, shi sanda ya karɓi amma takobi ya danka ma. Wannan hannun ƙwaya ɗaya, wannan hannun guda ɗaya shi ne fa hannun da fari ya damu garin Madina. Yana kan mumbari aka gaya masa, sai makin Allah ya nuna wa sama haka, sako sako ta sako. Aka yi sati guda ana ruwa mamako. Idan ana sati ana ruwa komai sai ya tsaya a gari. Don in takamar ka za ka tatsi nonon dabba ka sha, sai ruwan ya lafa ka je ka yi wuciyawa ka bata tati sannan nonon ya zo. Aka zaka sha tufa dabbobi sun halaka, gonaki sun nutse a ruwa. Wannan hannun da ya ce a sako, hannun ya ɗaga ya ce a dakata, kuma aka dakata. Ka ce irin hannunka ne? Katada a fagen daga idan sai zazzago, jijiya ɗaya ce take riƙe da idan. In yanzu ne sai dai a tafi asibiti. Amma da aka zo da shi gaban ma'aikin Allah sallama, da ya ɗaga hannun sannan wannan hannun da ake magana, ya ɗaga idan ya mayar ya shafa, ya ce to katada yaya? Sai ce Allah ya fi ɗayan kaifin gani, ina ma ɗayan ma an zauro shi. Da me? Da tafin hannu guda ɗaya. Tafin hannunsa ne fa aka zo lokacin da aka je jaishul usra, guziri ya ƙare, sai ɗan abin da ba a rasa ba a cikin zango inda aka yada zango. An yada wannan zango, guziri ya ƙare. Daga Tabuka zuwa garin Madina aƙalla sai an yi kwanaki, aƙalla ana hutawa kwana 40. Wani sahabi sai ce ya Rasulullahi, na ga abokan tafiya fa sahabbai mayaka an galabaita, ga taguwa ta a soke a raba naman ko a dan samu ƙwarin jiki. To ma'aikin Allah ya iya koyarwa. Shi ma'aikin Allah ya san hakan ba za ta yi ba, sai ce kai madalla da wannan hidima da kai. Shikenan aka karɓi taguwa za a soke. Sai na Umaru mai kallo da hasken Allah.
Da makin Allah ke cewa laqad kana fi man kana qablakum muhaddisuna ko muhaddasuna. Cikin al'ummar da ta gabata akwai mai ba da labarin gobe. A cikin al'umma ta idan akwai Umaru kana daga ciki. Mai ganin gobe sai na Umaru. Sai zai ce ya Rasulullahi, ba za a soke taguwan nan ba. Sai ce haba ya Umaru, ya mutum ya alheri taguwa ka ce ba za a soke ba? Sai ce ma'aikin Allah ya buɗe wa mutane ƙofar fitina. Haba ya sai na Umaru, mutum ya hidima da raƙuminsa guda wanda zai koma garin Madina a kai, kuma ka ce ƙofar fitina buɗe? Ce ƙwarai kuwa. To ai ba za a gane ba sai an yi fashin baki. To me kake nufi? Yace imani ne yasa ya ba da taguwarsa, ni ma imani ne yasa in ba da tawa gobe, imani ne yasa wance ba ta taguwar jibi. Za mu cinye ta raƙuman da muka zo da su kafin mu ko akan me za mu koma garin Madina kenan a gaba. To eh, sai na Umar kana da gaskiya, ba za a soke taguwarsa ba, amma Allah zai ba shi ladan da ya niyya. Tunda ba za a soke ba saboda wannan logic din, saboda wannan hikimar. Sai na Umar ya za a yi? Ai wanda ya daura kura shi san da ake kwance ta ko? Kai ka hana a soke, to sai ka ba da shawara. Sai ce nan nake so a zo. Ai babban arzikin muna tare da annabin da yake tare da Allah. Annabi Musa da suka tafi da Banu Isra'il a cikin kwanakin ɗimuwa da aka yi, ba kwana bayan aka yana tafiya ba, rigarsu ba ta yi dattu ba, ba ta mutu ba, abincinsu nama da zuma daga sama, saboda akwai Annabi Musa a cikinsu. Amma sun kasa komawa gida saboda sun saba umarnin annabin Allah, Annabi Musa. To bare mu da muke da kai sallallahu alaihi wasallam, abu ɗaya za a yi. Ai na san cikin zango inda aka ajiye kayan tafiya ba wanda zai rasa dabino ko kaka, a kawo gaban ka aji, a shelanta kowa ya kawo ɗan dabinon da ya rage masa, a kawo gaban ka aji. Aka shelanta, mai dabino uku ya kawo, mai ɗaya ya kawo, wani ma ya fara tsotsa ya kawo ya ajiye, wani ya kawo danki ɗaya ya ajiye. Aka tara dabino ɗan tari haka, aka gama. Sai mu sai ya Rasulullahi, mu mun yi iyana mu saura kai, ka ɗora hannunka a kai mu ga abin da Allah zai yi. Wannan hannun ma'aikin Allah ya ɗora a kan ɗan tarin dabino, kowa ya dinga sa bakin buhu yana kamfata na kaiwa masauki. Da me? Da wannan tafin hannun ƙwaya ɗaya na sallallahu alaihi wasallama. Haka za ka yi ta lissafawa. Famin qabdatin fisa'i fada ajinuhu. Kawai gari ne aka kawo shi danki ɗaya, ana kokwanton zai yi ko ba zai ba. Wannan haka ya ce mu gan shi, da ya ɗaga haka ya girgiza girgiza, ya ce aje a gwada. To mun ga irin wannan karamar a hannun muridin Shekul Islami radiyallahu ta'ala anhu. Wata muridiyar Shekul Islami radiyallahu ta'ala anhu, za a yi maulidin Shehu watan Rajab, ta yi niyyar za ta yi waina ta ba da sadaka da hadiya na ƙullin shinkafa kwano 3. In ka je za ka ce za a yi maka waina da sallah, sai a ce maka duk kwano ɗaya tana cin kwalba ɗaya in ba ta sha mai ba. Ita kuma ta kwalba ɗaya ne, amma ta sa an markaɗo mata ƙulli kwano 3. Matar tana nan, na santa, baiwar Allah, ‘yar bawan Allah. Mahaifinta Shehu radiyallahu ta'ala anhu ne ya dafa kansa nan, bai dan aske gurin ba, ya ce Shehu ya dafa ma gashin kuma ka aske ka zubar. Da shi aka kai shi lahira. To wallahi wannan matar da ta zo ta fara jefa waina, ana yi ana yi, sai da wannan kwalba ɗayan ta soya wannan wainar kwano 3, kuma da sauran abin da ya haura gwangwani ɗaya. To ashe su bayi na Allah abin da ake buƙata sallamawa bayin Allah cikin sha'anin Allah. Wannan shine abin nema. Shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya tashi wannan hannun ya ɗebi garin ya ce wannan ne aka ce in aje a gwada mu gani. Abin da bai fi a ciyar da mutum 4 5 ba, mayaka ne suka ci.
Saboda me? Hannu mai albarka ya taɓa. Mun ce ma'aikin Allah yana da albarka, kai kana inkari. To da haka ‘yan uwa, wannan babban arziki ne Allah ta'ala ya yi mana na cewa mu ne jama'arsa sallallahu alaihi kuma shine annabinmu. Wanda yake jin annabi ba zai amfane shi ba, wallahi shi kaɗai ya ju. Mu muna itikadi, mun yadda annabi zai taimake mu. Shi yasa kullum akan mimbari, assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi, khuz bi aidina qallat hilatuna adrikina. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka bakin Allah, dabaru da ƙarfi sun kare, kama hannun mu ka kai mu. Muna fata Allah ta'ala ya bar mu akan wannan gwadabe, ya bar mu akan wannan tsari, ya bar mu akan wannan rayuwa, mu zamanto bayin Allah masu yi wa Allah ibada dan Allah, kuma mai sa'a hidimar da muka yi wa ma'aikin Allah, ma'aikin Allah ya karɓa. Allah yana karɓa, kuma annabinsa ma yana karɓa. Faman kana da hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda ya hijira dan Allah da annabi, to ladan hijirarsa da Allah da annabi za su bayar. So da haka mun yi wannan hidima dan Allah, mun yi wannan hidima dan annabi, Allah da annabin su saka mana ladan wannan hidima da muka yi wa Allah da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fata Allah madaukakin sarki zai maimaita mana irin wannan zama tare da addu'ar Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkanin ibadunmu, ya yafe dukkanin kusakuranmu, ya yi gafara ga magabatanmu, ya sa mana albarka cikin zuriyanmu da iyalinmu, alfarmar annabinsa annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Bayan mun fara majalisi, mun sami bakunci na a gidan Khalifa Khadimul Qur'ani, shi ma dai Anwar ɗin Muhammadu ne, amma ba za a sai a ce Anwar ɗin kawai, duk irin tarbiyyar magabatan ce. Ya zo da babban amininsa wanda muke ce da shi Ƙala Shehu, shine Malam Shehu ya faɗa ɗin da malam yake faɗa a cikin Ashmawi, mu a gurinmu shine Shehu. So da haka Ƙala Shehu, Malam Shehu gashi a Malam Shehu Sadauki yana tare da shi da sauran ƴan uwa da suka taho. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mai da su gidajensu lafiya, ya saka mu da alkhairi, yanda suka nuna murna da annabi, annabi ya murna da su. Khadimul Qur'ani, hidimar da wa alqur'ani da addini, Allah ka ninninka alkhairansa. Gashi dai ya maka mana wannan makeken guri, ya bari muna ibada a ciki. Allah kaɗai ya san kwararan da yake samu sakamakon wannan ibada. Muna fata Allah ka ninninka alkhairansa. Ayyukan alheri da ya faro, mutuwa ta yi mana gaggawa ta ɗauke mana shi. Muna fata abin da ya bari na iyali da suka ɗora, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Dukkanin ayyukan da suke da harkokin da suke yi, Allah ta'ala ya zama tare da su cikin dukkanin al'amuransu, alfarmar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin za mu roƙi alfarmar shi Maulana Anwar don ya rufe mana majalisin da addu'a, kuma gaba ɗaya buƙatunmu da wanda muka tuna da wanda muka manta, Allah ya san sunan kowa, ya san kamannin kowa, ya san buƙatun kowa. Allah ta'ala ya mana alfarmar annabinsa annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Zan mika abu magana zuwa ga Anwar dan ya wato ainihin rufe mana wannan majalisi da addu'a. Wannan ma za ta zo, wannan ma za ta zo ta masu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير. صلاة تكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Gaishe Maulana Anwar.